Alhamdulillah, gwanda da aka kama mahaifiyarsa, gwanda da kidnap.
Ɗaukan mutumin kirki zai mai, amma da ke baƙin jaki ne, ku ji wata ƙaryar farko.
Ni sai yau na tsaya na ji program ɗin nan. Ah.
Sace uwar Rarara, Aminu J Town ya shiga rikicin sarkin mata da rauhani. G-Fresh ya mai da martani wa Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sace uwar Rarara fa, Aminu J Town ya shiga rikicin sarkin mata da rawani wanda ya ce ya ga rauhanai wanda suka ce sun tsinewa sarkin mata domin ya ce Allah ya sa masu sace mutane wanda suka sace uwar Rarara su kashe ta. Lalle wannan faifan bidiyo da Aminu J Town ya yi shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu, inda Aminu J Town ya bayyana wa duniya cewa irin waɗannan malamai da suke fitowa, ko kuma mu ce mutanen da suke ƙarya suke shiga rigan malinta su zo su yaudari mutane, kar a yarda da su, 'yan bani na iya ne kawai da kuma 'yan yama ɗiɗi. To ma sauraro, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Alhamdulillah, gwanda da aka kama mahaifiyarsa, gwanda da kidnappers suka kama mahaifiyarsa, Allah sa su kashe ta, Allah sa kar su batta da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bayan sallar wato isha nan cikin wannan rana ta Asabar, ina idar da sallar isha kawai sai Allah ya yi mun hijabi, na ga wani bawan Allah, ba mutum ba, rauhani cikin fararen kaya, yana la'anta, yana tsine wannan bawan Allah, yana cewa tsinanne ne, Allah ya tsine masa. Wannan bawan Allah da kuka ga yana wato munna da cewar 'yan kidnapping sun sace wato mahaifiyar Rarara.
Ku daina la'akari da idan kun ga mutum cikin manyan kaya, ba shi yake nuna mutum mutumin kirki ba ne. Don kun ga mutum ya tara gashi a kaba, hakan yake nufi shi mutumin banza ba ne, sai ku ɗauki mai malu shine mutumin kirki. Yanzu dai duk wanda ya ga siffa da shiga da kamala ta wannan, ɗaukan mutumin kirki zai mai. Amma da ke baƙin jaki ne, ku ji wata ƙaryar farko da yi. Wai Allah ya huwace mai, wai ya ga wai rohani ya ce mai wai wancan tsinanne ne. A matsayinka na wanda kake la'akari, kake ƙoƙarin nuna mutane kai mai ilimi ne, kana abu da hankali. Farko da kaga wannan bidiyon na sarkin mata, abin da ya kamata ka fara yi shine ka tafi page ɗin sarkin mata ka ga shin wannan bidiyon a wani mahalli take. Wanda bai ga wannan bidiyon da sarkin mata ya full ba, bari gaya muku mai sarkin mata yake nufi. A farkon bidiyon sarkin mata ya karanta maganan da 'yan comment section suke da kuma majoratin masu yi wa mamar Rara fatan tsiya. Yake cewa kuna cewa Allah sa a mata fyaɗe, Allah sa a kashe ta. A ƙarshen magana yake cewa mahaifiya fa uwa. Yana jinjina irin yadda mutane suke fatan tsiya akan uwa. Shi yasa yayi wannan maganar. Amma wannan jakin bai ma tsaya ya nemi bidiyon ya kalla ba. Kawai ya yi la'akari da makiya sun yanki bidiyo kawai sun yi sharhi a kai, shi ma ya ɗauko saboda tsabar baƙin munafiki annamimi ne. Wai ya yi mafarki wai ko kuma a ina ne wai ya ga wani rohani wai to dan rohani ya tsine wa mutum sai me? Uwarsa ce ta tsine mai? Ka ji jaki. Ban yi niyyar yin magana akan irin wannan mutanen ba, amma dole na daɗe ban ga jaki a TikTok irin wannan mutumin ba. Jaki dai a TikTok irin wannan mutumin na daɗe ban gansa ba. Bari sa muku full bidiyon da sarkin mata ya ku fahimci yadda magana take.
Alhamdulillah, gwanda da aka kama mahaifiyarsa, gwanda da kidnappers suka kama mahaifiyarsa, Allah sa su kashe ta, Allah sa kar su batta da rai. Ma'aifiya fa ma'aifiya ce. Ku yi tunanin wanda aka kama ma'aifansu aka kashe su, ku yi tunanin wanda aka kama 'ya'yansu aka kashe su, wasu 'ya'yan nan su kaɗai suke da shi. Ku yi tunanin wanda iyayensu, ma'aifi, 'ya, uwa, jinjira, mace mai ciki da aka kama su, wasu yaran ma har yau ba a sake su ba. Su ba iyaye ba ne suka haife su? Wa'innan su ba iyaye ba ne suka haife su, ko kuma wa'innan ba uwaye ba ne?
Magana fa ta hankali kenan. Kai baka kalli bidiyo ba ka ce wai ka ga rohani ya tsine mai, to ka tura wa rohanin, rohani ne ko rohani ne, ka tura mai wannan full bidiyon ya gani, ka ce ya fito ya sa mai albarka, saboda ba zagi yayi ba. Duk mutumin da zai iya ma mahaifiyar wani fatan tsiya, kuma ina ƙara gaya muku, ko a lahira Allah bai kama wani da laifin wani. Ko a lahira Allah ba zai kama wani da laifin wani ba. Laifin da mahaifiyarka ta yi daban agun Allah zai hukunta ta akai in ta yi mai kyau ya bata lada. Laifin da kai Allah zai hukunta ka akai in kai mai kyau ya baka lada. Ku daina wannan fatan tsiyan. Har gobe muna ƙara addu'a wannan baiwa Allah, Allah ya fito da ita cikin aminci, Allah kuma ya kare ta.
Kuma duk wanda yake zagin mahaifiyar Rara, ni ba dan siyasa bane, kun san ba tare da su nake ba. Amma a bakin mutane majority wanda suka yi alaka da ita, ku je ku tambayi tarihin matan nan, wallahi uwar arziki ce. A yadda labari ya zo mana, 80% na rabon da za ku ga Rara yana yi, wallahi ita take sa shi. Mutuniyar kirki ce, muna mata fatan alkhairi, kyakkyawan zato, Allah kuma ya fito da ita lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu G-Fresh ya mai da zazzafan martani wa Sadiya Haruna akan rikicin zarmalulinsa baya tashi. G-Fresh dai Kano State Material ya auri Sadiya Haruna a shekarar da ta gabata, amma kuma a yanzu sun rabu, sun yi uwar watsi. Sadiya Haruna dai ta auri G-Fresh a ganin ta zai share mata kuka, sai dai ta ce bayan auren ne ta gane cewa zarmalulinsa baya tashi kwata-kwata, wanda hakan ba zai yiwu a yi rayuwar aure ba. Wannan hira da ta gudanar a Gabon Taksum, wato wani ɗan faifan hira da ake yi a ƙarƙashin kulawar Hadiza Gabon, jarumar Kannywood. A nan ne Sadiya Haruna ta ƙara bayyana wa duniya cewa zarmalulun G-Fresh ba baya tashi, wanda yana ɗaya daga cikin makasudin rabuwarsu. To lalle dai abubuwan da suka faru sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ga dai fayafayen bidiyoyin yadda G-Fresh ya mayar mata da zafin martani, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai.
Ni sai yau na tsaya na ji program ɗin nan. Ah. Deli mai shan roci, gaskiya kin yi bura uba. Kin yi bura uba, Deli mai shan roci. Wai magana ake ta tukub. Tabɗi jan. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Ƙarya biyar gaskiya ɗaya. Deli mai shan roci, na san ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba. Ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba, saboda in kika faɗi gaskiya, in fact ba ma kya son ni a balance ɗin program ɗin da ni, saboda ke kin san ƙarya kike yi. Maganan da na jiya magana ce ta wasa da nake cewa waye me zalmalulu menene, magana ake ta ƙarya. Wannan matan kin iya shirya ƙarya. Delu. Deli mai shan roci. Ni na saba da wasa na, sai dai ku yi haƙuri. Amma mu haɗa a Kaduna, ba na son in cika muku bayani ko in muku wani. Deli mai shan roci ta ce wai ni yaron ta ne da. Wai ni yaron ta ne da. A daga sanda Allah ya bani ɗaukaka, ina ni I'm a well-known artist da duk duniyan arewa an san ni, because Arewa 24 ma da kanta ta ce duk duniya babu wani wanda aka saka waƙar shi time after time aka ba shi airplane like G Fresh Alamin Kano State Material, which was Kano to California irina. So alhamdulillah, ni I'm a hustler, kuma ni nake buga waƙata da kaina, kuma na siya da CD na da kaina, kuma today I'm a successful artist and I've achieved a lot. Kuma ni in maganan kuɗin halak ne da mai shan roci, ke kin san na fi ki samun kuɗi, da kuɗin halak nake ciyar da ki. Kuma tun kafin a yi auren Deli mai shan roci ai muna tare. Masu cewa Zarmalulu baya tashi, wai tun kafin a yi auren wai muna ina ne? Muna tare. Muna tare. Ai inda Zarmalulu baya aiki, ai Deli mai shan roci ai da bata yadda an yi auren ba ma ai tun wuri ma ai, ko ba ku sani ba ne?
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa sace uwar Rarara, Aminu J Town ya shiga rikicin sarkin mata da ruhani, inda Aminu J Town ya yi musu faɗa kan cewa su mutane su daina yadda da irin waɗannan ɓata gari. Lalle wani mutumi da ya ce ya ga ruhani ya tsine wa sarkin mata akan cewa ya yi alawade ko kuma ya yaba da abun da ya faru da uwar Rarara, wato ya ji daɗin sace ta da aka yi. Lalle J Town ya yi kashedi, sannan kuma ya ja kunne da a daina irin yadda da waɗannan mutane. Kana kun ji cewa kuma G-Fresh ya mai da zazzafan martani ga Sadiya Haruna, inda ya kira gan cewa ƙarya take yi masa.
Kan cewa zarmalolinsa baya tashi, sannan kuma duk wanda yake ganin ƙarya ne ya zo su haɗu, zai nuna masa lalle abunsa na tashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.